Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Tun daga ranar da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi bayani mai tsawo dangane da gwamnatin da ta shuɗe ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma gwamnati mai ci ta Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya ragargaza Najeriya, ya karya ta, ya karya dukkan wani mai jari a Najeriya. Tun daga wannan lokaci dai an fara tada ƙura kala daban-daban. To amma kuma masana sun yi nazari dangane da kalaman da Dauda Kahutu Rarara ya yi, musamman ma in an danganta su da furucin da ya yi akan wannan gwamnatin mai ci yanzu, inda ya bayyana cewa a yanzun da da ba ɗaya ba ne ba. Ya ce a da yana iya shiga Villa a duk lokacin da ya ga dama, a duk yadda yake so, a kuma da duk mutanen da ya ga dama ya shiga da su. To kuma amma a yanzu abubuwa sun canza, idan zai shiga Villa sai an yi 'yan biye-biye da dai sauransu. Sannan kuma ya bayyana cewa akwai matakai da dama wanda suka kasance bin su a gare shi ba abu ne mai sauƙi ba domin ya shiga Villa ɗin. Sannan kuma a magana ta gaba da ya faɗa shine ya yi maganar ba da muƙamai. Ya bayyana cewa ko da Allah ya sa ba a kira shi aka ba shi muƙami a karan kanshi ba, to yana da kyau duk muƙamin da za a ba da a ce sai an kirawo shi, an ce shi ma ya ba da mutanensa domin a raba muƙaman tare da shi. Domin ma idan ba za mu manta ba, a cikin bidiyon Dauda Kahutu Rarara ya yi iƙirarin cewa idan da Allah ya sa yau, inda Allah ya sa yau a ce Bola Ahmed Tinubu zai ba da ministoci 15 a Najeriya, to shi yana da 10. In wani SA za a ba da ƙwara 15, to shi yana da 10. To amma kuma duk da hakan ba a kalle shi da idon rahama ta wannan ɓangaren ba. An yi naɗe-naɗe ba a sanya shi a ciki ba. Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa a gudunmawar da ya ba da, idan dai har ana so a ce waɗanda suka yi wa jam'iyya wahala ne za a ɗauko a ba su muƙamai, to shi ne na farko da ya kamata a fara bawa kafin a ba kowa. Domin a ƙirarin nasa ya bayyana cewa a kaf Najeriya babu wanda ya bayar da gudunmowa kamar yadda ya bayar. Domin ya ce lokacin da aka kawo Tinubu ɗan kudu ne, ana so a tallata shi a arewa, aka rasa wa zai yi aikin, sai shi ya taraf ya ɗauka ya je ya tallata. Kuma ya ce hakan abin da ya jarumta ce da bajinta da kuma sai da rai, domin a wannan yanayi yana iya rasa ransa, iyalansa na iya rasa nasu ran, domin abu ne wanda yake da hatsari wa al'ummar da ya tallata wa ɗan siyasar a gare su, ma'ana 'yan arewa. To amma duk da wannan sadaukarwar da ya yi, Bola Ahmed Tinubu bai ganta ba, domin ba a taɓa neman shi a duk wasu abubuwan da ake yi ba. Sannan kuma ya yi iƙirarin cewa shi yanzu ba zai taɓa kai kansa ba har sai in an neme shi. To wannan abubuwan ne suka sa Dauda Kahutu Rarara ya yi bayanai da dama, inda har ya fito yake zagin Buhari, yana cewa Buhari shi ya lalata ƙasa da sauransu. To amma ko masana masu nazarin yanayin ɗabi'un ɗan adam sun gano cewa dalilin da ya sa Dauda Kahutu Rarara ke yin wannan abubuwan ba don komai ba ne ba, sai don yadda al'amura suka rincaɓe mishi. Komai da komai yanzu ana tafiyar da gwamnati ba tare da an sa shi a ciki ba. Yana jin ciwon wannan abun, irin yanayin yadda ya samu kuɗaɗe masu tsoka a gwamnatin Buhari. A yanzu ya ga abun ba haka yake ba. Ya bi duk wasu matakan da zai iya bi, amma ya ga baya da ƙofar da zai bi ya shiga cikin gwamnatin kai tsaye kamar yadda ya shiga a gwamnatin Buhari. Saboda haka yake ganin cewa yanzu baya da wani abu da ya rage illa ya fito ya yi maganganu wanda ko su gyara ko kuma su ɓata mishi miyar shi baki ɗaya. To amma kasancewar ganin maganganun nasa ba su yi tasiri ba, sai gashi yanzu Dauda Kahutu Rarara ɗin ya ɗauko wani jigon da ba a saba ganin yana ɗaukan shi ba, ba kuma wani jigo ba ne ba face waƙoƙin soyayya. Dauda Kahutu Rarara dai ya yi wasu waƙoƙi inda ya yi wa ɗayar waƙar take Aisha, sannan kuma ya ce akwai wasu waƙoƙi ma da zai saki nan gaba. Hakan yana nuni da cewa ya biyo sahun sauran jerin mawaƙan Kannywood kamar irin su Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Ali Jita, Ado Gwanja da dai sauransu. Duk da cewa dai an samu ire-iren wannan ɗin mawaƙan suna bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara bai musu adalci ba, domin ya bayyana cewa su karnuka ne kamar yadda Ado Gwanja ya bayyana. So menene makomar Dauda Kahutu Rarara a wannan turbar da ya ɗauko? Wasu suna ganin cewa ma yana cikin barazanar za a iya kama shi, wato ya shiga hannun hukuma, sakamakon abubuwan da ya yi da kuma maganganunsa sun kasance tamkar rashin kunya da kuma rashin ɗa'a wa gwamnati. Wanda kuma hakan ana ganin cewa ba ƙaramin ƙalubale zai kasance a gare shi ba, domin idan har gwamnatin ta yi niyyar ta kama shi ɗin, to idan har hakan ta kasance babu wani mahaluki da ke da ƙarfin gwiwan da zai fito ya kama shi.
To saboda haka a ra'ayinku abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi daidai ne, ko kuma ana ganin cewa ta ƙare masa da gaske?